Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zuba mata tsumammun idanunsa ya yi. Tuni jikinta ya kuma yin sanyi, sai kawai ta kuma rushewa da wani irin sassanyen kuka, wanda shi kansa kukan wani irin salo yake bayarwa, tamkar ana busa sarewa. A hankali ya maida idanunsa ya lumshe tare da komawa saman kujerar ya kuma kwantar da kansa, yana jin wani iri a cikin jinin jikinsa. Jin kukan nata yake kamar har cikin ɓargonsa. Tsigar jikinsa ce take wani mimmiƙewa kamar wanda ake sosa masa. Tashi ya yi cikin wannan kamewar tasa da wani taku tamkar a saman gajimare. Fuskar shi babu murmushi ko ɗaya sai wannan yanayin nasa na koda yaushe. Kanta yana sunkuye, bata san lokacin da ya ƙaraso ba. Sai dai jin tattausan hannunsa da ta yi saman wuyanta yana ƙoƙarin ɗago kanta. Saurin ɗago kan nata ta yi tana kallon shi ƙasa-ƙasa ba tare da ta bari idanunsu sun haɗu ba. Cikin kimtsatstsiyar muryar shi mai ɗan kauri da sanyin sauti ya ce, "Me ke damun ki?" Rintse idanunta ta yi, sai ga wasu ƙwallon suna rige-rigen sauka saman kuncinta. Kwaɓa fuska ta yi tana shirin fasa kuka. Kafin ta kai ga yin hakan, sai jin wani irin ƙamshi da zaƙi ta yi, wanda hakan ya sa babu shiri ta wa kukan nata wata irin haɗiya. Ya koma cikinta tare da haɗewa. Kana cikin nutsuwar shi da kamewarsa ya ce, "Za ki iya faɗin damuwarki ko sai na maimaita?" Tura ƙaramin bakinta ta yi, sannan cikin tsoron abin da zai kuma yi ɗin ta ce, "Ba Abi ne yake fushi da ni ba saboda abin da ya faru jiya?" Ɗan waro madaidaitan idanunsa masu haske kana ya ce, "Shi ne ya faɗa miki haka?" Girgiza kanta ta yi tana matso ƙwallar shagwaɓa. Ɗan lakuce mata goshi ya fuskar shi kadaran kadahan, kana ya ce, "Sorry, Abi baya fushi da ke, damuwarsa akan yadda aka tozarta aminin shi ne a idanun duniya, so kar ki damu." Ya ƙarasa faɗa yana wani ɗage mata gira in emotional way. Rufe idanunta ta kuma yi ta ɗan sakin ajiyar zuciya, alamun dai ta samu nutsuwa. Janye ta yi daga jikin shi tare da komawa wajen zaman shi yana cewa, "Ki gyara fuskarki, ki wuce ki fara aiki." Daga haka ya ɗaura dogayen hannayen shi masu cike da kwantacciyar gargasa saman kwamfutar shi, yana ci gaba da aikinsa. Ba tare da ta ce komai ba ta wuce bathroom ɗin shi ta wanko fuskarta. Fita ta yi ba tare da ta sake masa wata magana ba, don kuwa sosai ita ma take koyar shi wajen kamewa da basar da abu ko da ya kula da abun.
Ƙasa-ƙasa ya bi ta da wannan shu'umin kallon nasa da take jin sa har ɓargonta. Ruby tun da ta gama shirin fita ofis ta zauna zaman jiran Suri, kasancewar tana farkawa ita ce mutum ta farko da ta fara kira tana nema. Sai dai kuma gashi sai ja mata rai take, tun da gashi tsawon awa 1.5 da kiran amma har yanzu bata ƙaraso ba. Ita kuwa Suri tana can wajen oganta yana shirya mata kalaman da za ta yi amfani da su wajen ƙara cusawa Ruby hauka a kan Raihan, ta yanda za ta yi saurin amsar aikinsa a matsayin shawara a gare ta. Sai da suka gama ƙulle-ƙullensu sannan suka rabu. Kai tsaye Cibaɗa family ta nufa, yayin da shi kuma ogan ta bar shi cikin jinyar zuciya da neman mafita akan yadda za a iya kutsa rayuwar Your Excellency don cika she babban burinsa. Da sauri Ruby ta rungume Suri bayan ta zuge mata ƙofar glass ɗin da ta yi wa rabin bangon ƙawanya. "Haba Suri, me yasa za ki min haka? Tun yaushe na kira ki amma da ke kin so ja min rai ba ki ƙaraso ba sai yanzu. Bayan kuma kin san zan fita ofis." Taɓa baki Suri ta yi tana yin gaba zuwa cikin falon ta ce, "To me kike so da ni? Duk ma ba wannan ba. Yanzu ba ga ni na zo ba, don haka sai ki saurara min da wannan shegen mitar taki." Ta ƙarasa faɗa tana zama ɗaya daga cikin manyan kujerun da suka ƙara ƙawata falon kamar wani fadar shugaban ƙasa. A can cikin gidan Cibaɗa family kuwa Abu ne zaune gefen Inna Wuro, fuskar shi a cunkushe, da alama dai akwai wani babban lamari da ya kunno masa. Cikin damuwa Inna Wuro ta ce, Yanzu ɗan nan ma'aikatan nan abin da suka shirya kenan? Me yasa mutane ba su da amana ne?
Wanda ka yarda da shi ka bashi amana shine yake cutarwa. Girgiza kai Abbi yayi yana cewa, a'a Inna Wuro, ba kowa ne ba, akwai masu gaskiya da amana. Kawai dai sun yi ƙaranci ne. Maha'inta sun fi yawa. Wallahi Inna Wuro, ban taɓa tsammanin za a haɗa baki da ma'aikata na a cuce ni ba. Amma sai gashi lokaci ɗaya hakan ta faru. Ban san da me na rage su ba. Duk wani haƙƙi nasu ina cikawa, to amma me zai sa su yi mana haka iye? Ya faɗa yana duban Inna Wuro da ta yi zuguɗi cike da tunani ta inda matsalar ta ɓullo. Ya ci gaba da cewa, ki duba ki gani wannan kwangilar da za mu karɓa, yanda aka yi kutun-kutun aka toshe aka hana a bani. Ga kuma yawan asarar da nake tararwa a companies. Idan kuma na tara su sai kuma kowa ya ci laya. Kwanaki har bincike na sa aka fara min, amma babu wani abu da zai sa na zargi wani da aka samu. To yanzu kuma gashi an samu wani mugun daga cikin maƙiyanmu ya siye rabin shares ɗin da muke da su. Saboda duk kuɗin da muka saka sai an samu wani daga sama ya ƙara ba tare da na san waye ba. Shigowar Abban Rabi ya sa ya ɗan dakata daga maganganun shi da yake, wanda suke nuna zallar ɓacin ransa. Zama Abban Rabi yayi yana duban ɗan uwan nashi cikin tausayawa ya ce, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri. Kar fa ka manta cewa shares ɗinmu na kamfanin da nake riƙo yana nan bai kuma babu wanda ya janye nasa. To don wancan sun janye nasu wani kuma ya siya, ai ina ga ba sai ka ɗaga hankalinka ba. Kuma fa duk wannan ɗin ba zai taɓa komai daga cikin irin arzikin da Allah ya baka ba. Ka yi haƙuri. Na tura mutane na cikin ma'aikatar domin su sa mana ido sosai." Ɗan numfasawa Inna Wuro ta yi, sannan cikin lallashin ɗan nata ta ce, "Ni gani nake kawai ka dawo da Nasiru da Khalil su ci gaba da riƙe companies ɗin. Tunda sati mai zuwa za su dawo. Idan da hali ma Rumana ma ta fito ta fara aiki, duk ka raba su tunda abin ya zama haka. Dole idan suna nan wata rana asirin masu yi zai tonu." Masha Allah. Abbi ya faɗa cikin farin cikin shawarar da mahaifiyarsa ta kawo. Ya ci gaba da cewa, tabbas Inna Wuro kin kawo shawara kuma mafita mai kyau. Kai wallahi dole wanda bai da uwa ya yi kuka. Ina ganin ma ai har mijin Rumanan ya dawo. Tunda dama a ƙarƙashin wancan kamfanin na Alhaji Sale yake. Hakan sai ya fi samun kwanciyar hankali suna tare da matar shi. Abban Rabi ya ce, tabbas wannan shawara ta yi, ni ma ina goyon baya. Kaga an raba kenan. Rabi da Wazir suna riƙe da gidajen midiya. Su kuma sauran suna riƙe da companies, hakan ya yi. Allah ya ƙara ɗora mu akan maƙiya. Amin ya Allah, Inna Wuro da Abba suka faɗa a tare. Inna Wuro ta ce, kaga sai su dawo a daidai kenan. Wallahi duk ni na ma manta ban yi wannan tunanin ba. Ko dan ba sa kusa da mu ne oho. Abban Rabi ya ce, ai gashi yanzu innar mu ta tuna mana hakan ko? Ya faɗa yana dariya sosai, suka ci gaba da taɓa hira cikin kwanciyar hankali da ƙaunar junansu. A can waje Rabi'a da Suru kuwa, Rabi'a ce ta dubi Suru ta ce, to shikenan na ji, amma don Allah ki yi haƙuri, wallahi na ƙagu na ji me ke bakinki. Jiya ko baccin kirki ban samu ba saboda tunanin abin da za ki faɗa. To zauna mana, ko daga tsaye za ki ji ko ma meye. Zama Rabi ta yi jikinta har rawa yake, a ƙaƙe take matuƙa da son jin abin da ke bakin Suri. Zuba mata ido Suri ta kafin ta ce, ina kwalaben maganin da na baki jiya? Da sauri Rabi ta buɗe jakarta ta ɗauko su tare da miƙa mata. A'a, ni ba karɓa zan yi ba. Ki riƙe su a hannunki, ina gama baki labarin za ki sha. Idan ba haka ba kuwa za ki iya haukacewa. Tuni Rabi'a ta kuma rikicewa, cikin rawar baki ta ce, Suri, ina haɗa ki da girman Allah ki faɗa min, domin kuwa wannan surutun naki ma kaɗai sun isa haukata ni. Don haka ki gaggawa ki sanar da ni. Kaɗan Suri ta taɓa baki kana kuma ta fara magana da cewa, Rabi, ki nutsu kar ki min hauka. Ba na buƙatar bakinki a nan har sai na kai aya. Ita dai Rabi'a ba ta ce komai ba saboda idan ta buɗe baki ashar kawai za ta danna wa Suri, tana yin hakan kuma ta san ta yi wa kanta, Suri ba za ta saurare ta ba. Bare ta sanar da ita labarin. Ganin yadda Rubu ta ya sa Suri ta tabbatar da cewa tarkonta ya gama ɗanuwa. Don haka sai ta gyara zamanta tare da yin gyaran murya. Rabi, ki yi haƙuri.
Na gama duk wani bincike da zan yi akan zuciyar Wazir, akan wadda ta hana ki shiga zuciyarsa. Tabbas da a ce bata shiga ransa ba, to kuwa ina mai tabbatar miki da cewa Wazir sai ya so ki, tunda ke ‘'yar uwarsa ce kuma mace. Ba dan ta tsare wajen ba, to dabarar ki za ta iya ƙwato miki zuciyar Wazir. Cikin tashin hankali Rabi ta buɗe baki za ta yi magana, da sauri Suru ta dakatar da ita. Tana cewa, ba haka muka yi da ke ba, dole ki dakata na gama kafin ki yi magana. Muƙut. Ruby ta haɗiye wani kakkauran miyau mai ɗaci, ta yi shiru tare da ci gaba da kallon Suri. Idanunta kamar za su fito waje. Suri ta ci gaba da cewa, na san tambayar da kike son yi min wace ce, shi ne abin da kike son tambaya ta. Don haka na hutashe da ke, zan ba ki amsa. Na san kin san waye Rahim. To Rahim shi ne ya shiga zuciyar Wazir. Ya yi kane-kane saboda shi ɗin ba namiji ba ne, mace ce. Rahim dai ɓoyayyen Raihan ce. Ainihin sunanta Raihan. Kai tsaye ta shiga bata labarin dalilin mai da Raihan namiji. Duk da cewa ba komai ta sani ba, kamar yadda ogan nata bai san ainihin dalilin da ya sa aka ɓoye Raihan ɗin ba. Kawai dai ya yi hasashe ne, bai san cewa kashe ta aka so yi tun tana jaririya ba. Iya labarin kawai ya umarce ta ta sanar da Ruby, banda aikin da za ta yi musu a kan fallasa Raihan ɗin. Wata irin ƙara Ruby ta saka, sai kawai Suru ta ganta ƙasa yashe, babu alamun numfashi ma a tare da ita. Da gudu Suru ta yi kanta tana jijjiga ta cikin tashin hankali. Wayyo Allah, na yi kisa, shikenan tawa ta ƙare ba tare da na cika burina na zama matar Wazir ba. Abin da take faɗa kenan, wanda kuma hakan yake har zuciyarta. Sai da ta ɗauki kusan mintuna 10 tana neman mafita kafin tunanin zubawa Ruby ruwa ya zo mata. Da gudu ta tashi ta nufi kicin, gorar ruwa mai sanyi ta zundumo a firij. Tana zuwa ba ta yi wata wata ba ta sheƙa mata a fuskarta. A matuƙar firgice Ruby ta farka, bakinta ɗauke da sambatun mafarkin da take tunanin ta yi. Allah, na gode maka da ka tashe ni daga wannan mummunan mafarki. Ya Allah, ina roƙonka kar ka sa na kuma maimaita ko makamancinsa ne. Girgiza ta Suru tai tana cewa, dalla malama tashi, ba mafarki kike ba. Duk abin da kika ji gaskiya kika ji. Kawai ki tashi ki wartsake mu nemo mafita, don wannan haukar ba za ta fishe ki ba. Ware idanunta ta yi sosai kan fuskar Suru, ba komai take kallo ba sai bakin Suru, domin ta tabbatar daga bakinta maganar ke fitowa. Sai kuma ta wata irin zabura ta cakume Suri cikin kuma bai masifar da ke a zalzalar zuciyarta ta ce, ƙarya kike, hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Ko da a ce zan ɗau haƙurin kallon wata da Wazir, to wallahi ba zan taɓa iyawa da wancan ɗan iskan yaron da kike cewa mace ne ba. Raiha yake ko Raihan ko ma meye, ba zan taɓa ɗauka ba. Wallahi sai na ga bayanta, sai na halaka ta. Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Tuni ta fara birkita falon, duk abin da ya zo hannunta wurgi kawai take da shi. Ta haɗa uwar zufa kamar wadda ta yi tafiyar shekara cikin sahara. Da ƙyar Suru ta samu ta riƙe ta. Ba ta yi wata ba ta antaya mata magungunan da ta kawo mata jiya, ta haɗa mata har da ƙwaya. Cikin ƙanƙanin lokaci Ruby ta lafke, jikinta ya saki. Abinka da farin shiga. Duk da haka dai bakinta bai yi shiru ba. A haka Suru ta samu ta kimtsa ɓarnar da ta yi, ta gyara komai kamar wani abu bai faru ba. Bayan ta gama ta dawo inda Ruby take tana ta sambatun hauka. Don kuwa tuni ta hau kan layi, jinta take a can wata duniya. Kai hatta da kanta Ruby ta manta. Da ƙyar ta samu ta ɗaga ta, kama ta ta nufi ɗakinta da ita. Watsar da ita ta yi saman gadonta tana sakin wata shu'umar dariya. Har ɗaya hannunta ta yi tana kallon Ruby da ta fara ƙumshe idanu. Ta ce, Ruby, daga yau taki ta ƙare, daga ke har Raihan ɗin, yanzu zan fara samun salama a cikin rayuwata. Yes, ko da ban auri Wazir ba, dole sai na tabbatar da cewa babu wata mace da ta yi saura a cikin rayuwarsa. Idan ban aure shi ba, to babu wacce ta isa ta aure shi in dai ina numfashi. Daga haka ta fice daga ɗakin, a falo ta ɗauki jakarta da mayafinta wanda da shi gara babu. Ta fice daga gidan ranta fes. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.